Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi.
Masu kallonmu a Salinga TV, a sashen Salinga TV Medical Assistance Initiative, barkamu da warhaka, ina fata muna lafiya. To kafin ka ci gaba da kallon wannan bidiyo, da Allah a danna mana liking, sannan kuma a yi mana sharing. Mun gode. Yau za mu kawo muku ainihin ci gaba da muka samu dangane da rahoton Mustapha Sale, wanda muka kawo muku a rahotonsa a watan jiya, tun July kenan. To alhamdulillahi, babu shakka al'umma da dama sun taimaka ma wannan bawan Allah, kuma har yanzu da nake wannan magana ana ci gaba da ainihin taimaka masa, saboda a yanzu ne kuma ƙila ma har gobe waɗansu za su ga ainihin wannan bidiyo nasa. To a cikin irin haka ne muka sami tagomashi na Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan Zamfara wanda yake kuma senata ne a yanzu, da mai girma Abdulmalik Zubairu, wato Zannan Bungudu, suka ga wannan rahoto kuma suka ba da umarni a nemo Salisu Umar Salinga domin su ji ƙarin bayani daga gare shi da kuma yadda za a haɗa su da shi wannan yaro mara lafiya. Haka kuma aka yi, sun neme ni kuma na haɗa su da Mustapha. Yanzu haka da nake muku magana, Mustapha yana ainihin asibitin Asad, wanda yake ana ba shi kula ta musamman, wanda Salinga TV Medical Assistance Initiative mun leƙa gurin, mun kuma ga Mustapha kamar yadda kowa yake gani a ainihin a kwance, zai ci gaba da ainihin karɓar magani ana kula da shi. Na kuma zanta da shi, ga yadda hirar namu ya kasance. Mustapha, yaya jikin naka?
Jiki alhamdulillah.
To alhamdulillah, ga shi mun same ka nan asibitin Asad da ke jihar Kaduna a Millennium City. Ban sani ba ko su waye suka ɗauki nauyin kawo ka nan asibiti.
Wanda suka ɗauki nauyin kawo na asibiti shine tsohon gwamnan Zamfara kuma sanatan Zamfara na yanzu, Abdulaziz Yari Abubakar.
To ya kake ji yanzu a yanayin jikinka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ban sani ba ko akwai saƙon godiya ga za ka miƙa gare su da suka kawo ka nan da kuma sauran al'umma da suka taimaka maka.
Gaskiya akwai saƙon godiya sosai. Sosai, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Na gode sosai.
Masha Allah. To shi ma wakilin Abdulaziz Yari da ainihin Zannan Bungudu, wato Gambo, mun zanta da shi domin ya ƙara yi mana bayani dangane da ainihin wannan Asad Foundation ɗin, ga kuma bayanin da ya mana.
To, da farko dai sunana Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Gambo Zanna.
To, ji Gambo, ga shi mun yi magana da kai ta waya dangane da shi wannan yaro.
Sosai ma.
Har ka je gurin aiki na, tsohon gurin aiki na Liberty TV.
Sosai ma haka ne.
Yau aka gaya maka gashi gashi, to daga baya har muka yi dai magana da sauran, suka gaya mu tsohon gwamna ne ya ce a nemo ni domin a samu labarin yaron nan.
Sosai ma haka ne.
Sauran to gashi alhamdulillah, kafin ba mu haɗu Allah ya kaddara kun haɗu da makamantansu.
Wallahi sosai ma kuwa. Sosai ma haka ne.
Ban san me ya jawo hankalin shi mai girma gwamna ba kuma sanata domin ya abun nan ya taimaka ma wannan yaro.
To, da farko dai wannan abu ne wanda an saba yin shi, kuma mutum ne mai tausayi 100% gaskiya. Game ma da irin abin da ya shafi harkan lafiya hakan nan. Gaskiya suna ba da gudunmawa 100% da shi mai girma Sanata Abdulaziz Yari, mai gida kenan baki ɗaya, da kuma shi wannan Honorable Zanna Abdulmalik Zannan Bungudu. Sosai ma 100% gaskiya suna ba da muhimmanci 100% ta wannan ɓangaren na abin da ya shafi harkar lafiya. Sosai mako wannan kowa zai shaido su 100% ta wannan ɓangaren. To ina ga babban abin da ya ja hankalinsu kenan, tunda abu ne wanda daman yana cikin zuciyarsu kuma yana daga cikin abin da sukan ƙarfafa shi a cikin jihar Zamfara baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Dalilin haka ma yasa kaga an ƙaddamar da wannan asibitin ta shi hannun mai girma Zannan Bungudu. To duka dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haddasa abin da ya shafi harkar lafiya da sauransu.
Mu ne Kano, mu ne Abuja, ba mu Lagos, ba mu India, ba mu duk wasu ƙasashe da ka sani inda aka majority da harkar lafiya tafi ƙarfi a wajen, gaskiya ba inda ba a kaiwa mutane 100%. Dalilin wannan ya sa har aka ƙoƙari aka ce to me ya kamata a yi? Ya kamata a samar da asibiti wanda duka yawanci irin wannan abubuwan da muke zuwa waje ana ta wannan ya zama ana yin su a nan. Dalilin ƙaddamar da wannan asibitin kenan sosai ma gaskiya.
Kuma sukan yi ne domin su taimaka ma al'umma, musamman ma marasa galihu. Ga ma misali
yanzu ai musamman ga misali kamar irin wannan. Bacin wannan ma yanzu ina ga muna da patient kusan za su kai mutum takwas ko tara yanzu haka ma a ƙasa.
A nan asibitin nan wanda yake kuma irin
kuma duka irin hakan ne.
To alhamdulillahi, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma mai girma Zannan Bungudu, muna godiya ƙwarai da gaske da sauran al'umma wanda suka sa hannu a cikin taimakon wannan yaro. Kuma na samu bayani daga baya cewa wayannan bayan Allah ashe sukan yi aiki a ɓoye na alkhairi, sukan ɗauko mutane marasa galihu wanda yake suna da matsanancin rashin lafiya su ainihin kai su asibitoci. Kamar yadda kuka ji Gambo ya faɗa, akan kai su China, akan kai su India, duk inda Najeriya ba ta iya, wato sukan kai mutane gurin, kuma ko sisinka ba za ka biya ba. Sannan wannan asibiti na Asad, kamar da kuka gani, sukan kawo mutane daban-daban daga ko'ina a Najeriya waɗanda ba su da galihu, su taimaka musu kuma a kyauta. Za a kwantar da kai tun daga maganinka, cinka, shanka, duk abin da za a yi, ko sisi ba za ka biya ba har sai ka samu lafiya. To muna fata wayannan bayan Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fata tun daga a jihar Zamfara kuke, to muna fata ku yi tawassali da wannan aiki da kuke yi na alkhairi a ɓoye. Ubangiji ya yaye ma 'yan Zamfara wannan bala'i da suke ciki na rashin tsaro da kuma ainihin sauran gurare, domin an ce kuna iya yin tawassali da aikace-aikacen ko kuma ayyukan alkhairi da kuka yi. To muna roƙon Allah ya dube ku da idon rahama saboda irin wannan aiki da kuke a ɓoye, ba mu sani ba in ba yanzu ba. Allah ya dube ku da idon rahama ya kawo muku sauƙi. Ba za mu ƙarƙare shirin ba sai mun sake miƙa godiya ga waɗansu da taimakon su ya biyo ta gurinmu, Salinga Medical Assistance Initiative, musamman ma a ce Sabil, wanda suka turo da kuɗi har mun ma ba su certificate na shaidan cewa mun anshi kuɗinsu kuma mun isar da saƙo. Akwai shi ma Dr. Jamil, wanda ba ku manta ba na gaya muku ya kai ma shi wannan Mustapha container da kuma POS da kuma kuɗi da zai fara abin nan. Mutane da dama irin su Fantamoton Waƙa, ita ma ta shiga sahun duk waɗannan al'umma da suke taimaka ma Mustapha. To muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Za mu ci gaba da kawo muku update akan yanayin condition ɗin lafiyar Mustapha da kuma sauran bayanai wanda ya shafi waɗansu bayan Allah wanda suke buƙatar taimako ta ainihin ƙarƙashin wannan tafiya tamu. Muna fata Allah shi taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi.